Ba yake neman malam ya bashi shawara.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu nesa da kusa, barkanmu da yammacin yau, barkanmu da sake kasance a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da kuma ba da shawarwari ga ma'aurata, wanda muke gabatar da shi mako bayan mako. Kafin mu fara gabatar da wannan shiri, muna dan ba da uzuri ga yan uwa, yau ba mu fara da wuri ba saboda mun samu matsaloli na na'ura, matsalar wuta, an ɗauke mana wuta. Muna fatan Allah ya bawa Najeriya wuta. Sannan muna buƙatar addu'a ta musamman daga bakin 'yan uwa masu sauraron mu a wannan shafi, masu bibiyan mu, ga malaminmu kuma babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Ba shi da lafiya, yana kwanciya a asibiti, an yi masa aiki, yana cikin yanayi da yake buƙatar tallafin addu'a. Da haka don Allah mutane muna barar addu'a, Allah ya ba wa malam lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi wato ƙarfin gwiwar da zai miƙe ya ci gaba da yaɗa kalmar Allah da da'awa. Muna fatan Allah ya ba wa malam lafiya, Allah warkar da shi, Allah kuma ya ba mu lafiya ga baki ɗayan mu. Sannan wannan shiri har yanzu yana miƙa ta'aziyya ta musamman ga dukkan al'ummar musulmi na wannan ƙasa da Afirka gaba ɗaya da ma duniya gaba ɗaya inda ake jin Hausa, dangane da rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na sunna, da'i ilallah, a Sheikh Ishaq Yunus Almadani na garin Kaduna, wanda Allah ya masa cikawa satin da ya gabata. Muna miƙa ta'aziyya ga iyalansa, muna miƙa ta'aziyya ga almajirai, muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwansa malamai, muna miƙa ta'aziyya ga iyaye, ga 'yan uwa gaba ɗaya. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya yafe masa, da kuma dukkan dai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna fatan Allah ya yafe musu gaba ɗaya. Mai tambaya ta farko, ko in ce mai neman shawara na farko, ya ce ya yi aure bai daɗe da yin aure ba ko?
Eh, wata 3.
Wata 3 da yin aure, kuma Allah ya jarabe shi da mace marar ladabi, marar ɗa'a, ba ta wanke masa kayan ƙwallonsa, ba ta kawo masa ruwa in ya buƙata. Amma ban san me yasa ya damu da buga misali da kayan ƙwallo ba.
Daga mafi ƙarancin.
Wataƙila ko ɗan ƙwallo ne kenan ko?
Yana zuwa ƙwallo.
To, na farko dai, ka yi haƙuri tun da yanzu aka yi auren, wataƙila matsalar daga gurin iyayenta ne, bata samu tarbiyya mai kyau ba, ko ba su gaya mata muhimmanci da wajibcin biyayya ga ainihin wato miji ba, wataƙila kuma bata saba ba ne ba. A ɗan kyautata mata zato, a lallaɓa ta, a bi a hankali mu gani, a nuna mata cewa lallai wajibi ne ta bi miji, wajibi ne ta yi masa da'a, kuma wajibi ne idan miji ya umarce ta da abin da bai fi ƙarfinta ba kuma bai saba shari'a ba, ta yi masa da'a. A yi mata haƙuri, ka ci gaba da lallaɓa, don ba za mu ce ka kashe aurenka ba wata 3, wataƙila da an samu wata matsala. Abu na biyu, wataƙila kuma matsalar daga gare ka ne, ko baka da mu'amala mai kyau wajen ba ta umarni ta yi ko kada ta yi. Mu'amalar ka ba ta da kyau, wataƙila ba ka girmama ta, ko kuma kana matsanta mata da yawan ayyukan da yana fin ƙarfinta, wani lokacin sai ta nuna gajiyawarta. To idan namiji shi ma bai zama mai siyasa ba a gidansa da wajen kulawa da iyalinsa da yawan ba da umarni da ayyuka, to zai iya samun matsala tare da iyalinsa. Abu na uku na ƙarshe, a nasiha ta ishe mata, ka kunna mata wannan nasihar, baiwar Allah amarya, muna miki nasiha da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi ingantacce, khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Ita ce mafi alkhairin mata, ita ce wacce idan ka ba ta umarni tana maka da'a. Wa idza nazarta ilaiha asarratka, ko sarratka a wata riwaya, idan ka kanta sai ta faranta maka rai, Ka ji daɗi. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Idan baka nan za ta kiyaye ka akan kanta da kuma dukiyarka. Da haka in kina so ki zama matar kirki, matar alheri da manzon Allah ya miki shaida, to ki zama mai bin mijinki dai masa da'a, ko da safarsa ce ya ce ki wanke, ko kuma ya ce ki kawo masa ruwa, ko ki kawo masa wani abu dai na buƙatar rayuwa, in dai za ki iya kuma ba sabon Allah ba ne ba. Kai kuma kai ƙoƙari kai haƙuri da matarka, ka zama mai kai zuciya nesa, ka kyautata mata zato mu gani, ka ci gaba da bibiyarta, ka nemi lambar waya. Idan bata daina ba, insha Allah ta'ala sai a samu a haɗa mu da ita mu mata nasiha, mu ji me uzurinta don kada auren ku ya lalace. Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya, Allah sa alheri a cikin auren ku. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mai hukuncin karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sujjada?
Shi salatin Annabi sallallahu alaihi sallama, an yi bayanin a ina ne ake yin sa, a ina ne ake yin sa. Ana yin salatin Annabi ne a tahiyan farko da tahiya ta biyu, tahiyan farko da tahiya ta biyu, a bisa saɓani na malamai. Amma dai zancen da ya fi inganci, ana yi a tahiya ta farko kuma ana yi a tahiya ta biyu. Nan ne shari'a ta ce a yi salatin Annabi, ba a cikin sujada ba. Da haka kuskure ne a yin salatin Annabi a cikin sujada, a tun daga inda aka ce a yi a tahiya ta farko ko a tahiya ta biyu, ko kuma idan mutum ya idar da sallah ya iya yi bila adadin, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce ta turo tambaya kwanaki akan wanda za ta aura, ta ce ba za ta aure shi ba, ana bin ta bashi, ya ce zai biya, ya alkawari ya ce zai biya, ya ce ko da ya mutu ma a cikin kadararsa a biya. To yanzu watan su 7 da auren, shine yake neman rabuwa da ita, kuma bai biya wannan kuɗin ba. Har waccan fatawar ta kama ta tura masa, sai yake cewa a faɗa masa inda aka ce ai ko matar da ya aura ɗin bata zauna ba sai ya biya wannan kuɗin. Shine dai take neman shawara.
To a baccan fatawar da ta kawo, in za ka iya tunawa, in dai ban manta ba, ta ce suna soyayya da wani, ya yi alkawarin zai biya mata kuɗin da ake binta bashi. Haka ne?
Eh, ta ce ba za ta aure shi ba, sai ya ce.
Kuma da ta ce ba za ta aure shi ba, sai ya ce zai biya mata. To kaga biyan bashin shine ya kamata ya gabaci auren ai.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ita da tana da wayo, da sai ya gama biya mata bashin sannan sai ta aure shi. To amma mata akwai rauni. To kaga bai biya bashin ba, ta je ta aure shi. Kaga bai cika sharaɗin ba. Da haka yanzu gashi wata 7 yana so ya sallame ta kuma bai biya mata bashin ba. To kuskure yana kansa tabbas. Me yasa muka ce dole? Ai wajibi ne, Allah ne ya faɗa a cika alƙawari. Allah ne ya faɗa, wafu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Alƙawari ne yayi, tunda ya ce a bashi aya, ki gaya masa gashi Allah ne ya faɗa, ku cika alƙawari. Yayi alƙawari zai biya miki bashi. Yanzu a nan gurin da aure ko ba aure, yanzu dai zai biya bashi, tunda yayi alƙawari zai biya bashi. To kuma shi alƙawari abin tambaya ne. Haka manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, alamar munafiki shine wanda yake karya alƙawari, yake saba alƙawari. To yanzu har ma ya aure ki, har ma ya ci moriyarki har wata 7, to me ake nema kuma? Ko sadaki ne ma, ko sadaki ne ma, ai ya ci, kin ci sadaki ai. Da haka mijinki yana buƙatar ilimi, yana buƙatar nasiha, yana buƙatar ainihin wato tambihi. Ki gaya masa ya biya miki bashin nan, lalle in bai biya ba to fa lalle Allah sai ya tambaye shi, don ka ya karya alƙawari. Kuma kada a kashe auren, ayi haƙuri, kada a kashe auren. Ki nemo ta hanyar da zaki biya bashin ko da bai biya ba, ki bar shi da laifinsa da Allah. Yanzu tun da dai an yi wata 7, ba mamaki ma akwai juna biyu, ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki. Da haka kada a kashe auren, ayi haƙuri, tun da dan Allah kika yi auren. Amma dai watakila ya yaudare ki da cewar zai biya miki bashi, kuma gashi bai biya ba. Tunda kin shiga, to sai a je a yi ta haƙuri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan aka sa wa mace implant alhalin tana azumi, ya matsayin azuminta?
Me implant?
Implant wanda ake sawa a hannu, family planning ne, abin ƙayyade iyali a hannu dai na san ana sa shi.
Me aikinsa?
Hana ɗaukan ciki yake yi. Yana hana ɗaukan ciki.
Wannan saka implant a dantsen mace bai da bambanci da allura, bai da bambanci da gyaran gyambo mutum yana azumi.
A dantse.
Da haka ba zai karya azumi ba, ba zai karya azumi ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mariƙiyarta ce ba ta sallah, ko kuma sai ta zaɓi wata sallar ta yi, wata ba za ta yi ba, kuma ta kasa yi mata magana, shine take cewa don Allah a ba ta shawara yadda za ta yi.
To, kin ce mariƙiyarki, ma'ana kina ƙarƙashinta kuma ba ta sallah, yanzu ke ne a ƙasa, ita ce a sama. Shawara shine idan da yadda za a yi mata nasiha, a faɗakar da ita akan muhimmancin sallah, to lalle a taimake ta a yi mata wannan don ta samu lada a wajen Allah. Don in ta kuskura ta mutu ba ta sallah, to wuta za ta shiga. In ta kuskura ta mutu ba ta sallah, wuta za ta shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙawari tsakaninmu da waɗanda ba mu ba, kafirai kenan, shine sallah. Kuma wannan sallah ita ce abu na farko da za a fara tambayan bawa ranar tashi alƙiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Abu na farko da za a fara tambayan mutum a kiyama shine sallah. Idan an samu sallah ta cika, to shikenan sauran ayyuka ma alhamdulillah ba su da matsala, zai wuce kuma za su wuce. Idan kuma sallah bata cika ba, to Allah zai ce a binciko sauran ayyukan mutum ma, fa huwa lima siwaha adyahu. Sauran ayyukan da ba sallah ba ma sun fi muni, dan ya fito zartar da su a bincika shi. Dan haka a taimake ta, a yi mata nasiha, shine shawara. Idan kuma ba ta ta ƙi ta yi, ki ci gaba da zama da ita, ta ci gaba da ciyar da ke da kulawa da ke, dan ba laifi ba ne ba ma dan arne ya riƙe ki ai. Eh, ko kafiri ya riƙe ki, ballantana wanda yake da awar musulunci baya sallah ne. Allah shiryar da ita, Allah ya ganar da ita.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa za ta iya shan maganin da zai hana ta jinin al'ada saboda ta samu ta yi azumi duka?
To, akwai fatawa da aka tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullah da sauran malamai, macen da ta zo kamar aikin hajji ko aikin umra za ta iya shan magani ta tsayar da jinin don ta samu ta yi ibadarta. To in mun dogara da wannan fatawa, babu laifi ta tsaye da jinin a iya 'yan kwanaki 3, 4, 5 don ta kammala azumin ta lami lafiya. In dai amfani da maganin tsaida wato jinin ba zai cutar da ita ba, shine sharadi. Idan ba zai cutar da ita daga baya ba, babu laifi za ta iya yi. Amma idan ta bar shi ma tana da uzuri ai, in ta bar shi ma tana da uzuri a shari'a. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da buƙatar kuɗi a wajen mijinta, amma ta san akwai wahalar fita kuɗi a wajensa. In dai ta ce masa kyauta za ta yi da kuɗin, so zai bata. Shine take tambaya wai idan ya bata kyautar, sai in ta ce masa kyauta za ta yi zai bata, wai sai ta yi niyyar kyauta amma ita za ta yi amfani da su. To ya halatta?
Idan yana ba ta hakkinta ita, idan mijin yana sauke mata hakkinta na dole na wajibi, to bai kamata ta yi masa ƙarya ta karɓi kuɗinsa ba. To idan kuma hakkinsa na wajibi na buƙatun gida baya yi, to wannan sai a ce da ita hila, a ce da ita dabara. Kyauta ce za ki yi, ma'ana za ki yi wa kanki kyauta kenan. Sai ki je ki ci gaba da karɓa don ki biya wa kanki buƙatun gidan da ya zama dolensa ya sauke miki wannan nauyi da baya yi. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wata ce ta rasu, to a cikin account ɗinta ana turo da kuɗi na fansho duk wata, kamar yadda ta faɗa. ‘Ya'yanta kuma ba sa iya cire kuɗin, sai ita suke kawowa ta cire musu. To shine take tambaya menene hukuncin cire musu wannan kuɗi da take yi, duk da dai mai account ɗin ta riga ta rasu.
Haramun ne, haramun ne idan ma'aikaci na gwamnati ko na kamfani ko na wani abu bayan ya mutu aka kuskure ana turo masa wasu kuɗi nasa ko na fansho ko na salari. Haramun ne magada ko haramun ne wanda ya samu wata dama ya rinka cire wannan kuɗin.
Saboda wanda ake bawa kuɗin baya aikin da aka bashi kuɗin dan su, ko kuma wanda aka ayyana a bawa kuɗin baya raye. Kuma a ƙa'ida ta gwamnati da waɗannan kuɗaɗe da ake biya, ana biya ne idan mutum yana raye. Da haka duk wanda ya ci kuɗin wani bayan ya mutu, ya ci gaba da buɗe ainihin wato aljihunsa yana karɓan kuɗin fansho na wani ko na uban shi ko na uwarsa ko na ɗan uwansa a wata ma'aikata, alhali wannan mutum ya mutu, to ya ci haram. Don haka ke da ake amfani da ke a matsayinki na akawunta ko wata masaniyar aikin banki ko na makamancin wannan da kike ciran kuɗi da gwamnati take sakawa a kuskure kina ba wa magada, ana biyan ki wani abu ko ana baki wani abu, ki tabbatar kin taimaka wajen yaɗa barna da fasadi. A mayar da kuɗin nan wa gwamnati, a rubuta a sanar da ita wannan bawan Allah ya mutu, kuma duk kuɗin da aka san an karɓa an ci, a tattara a maida su zuwa akawun ɗin gwamnati, a karɓi rasit cewa an maida wannan kuɗi. Da haka haram ne cin kuɗin mamaci na albashi bayan ya mutu, haram ne. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah kuma su kiyaye da cin haram. Allah ce kullu lahmin nabata bil haram, kowace nama, kowace tsoka da ta ginu da haram, fannaru aula biha, to wuta ne yafi dacewa da wannan ainihin wato a tsoka. Allah kare mu.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi sun daɗe, amma haka kawai wai sai ya ce a gidansu an ce ba zai aure ta ba, kuma ya ƙi ya faɗi waye ya ce ba zai aure ta ba. Sai wata ƙawarta take cewa to akwai wani malami wai da za a haɗa ta da shi. So ita kuma ta ce ka aje wajen malamin, shirka ne. So sai ta sake kiranta da safe ta ce wai fa ita sai ta je wajen wannan malamin. Shine take tambaya wai ita menene hukuncinta?
To, na farko dai duk wanda yake neman ki da aure, shi da kansa ya ce miki an ce kada ya aure ki, to ai zan ci ya ƙare. Ko ya gaya miki wa ya ce, ko bai gaya miki wa ya ce ba, kuma ya yadda kenan da umarnin. Kenan yana gaya miki an hana shi ya aure ki, to kuma ba zai aure ki ba. In banda ma lalacewar mata na zamani ba, Allah shirya da wasu daga cikinsu. Ke da aka yi miki wannan wulaƙancin, an ce ba a yin ki, an ce ba a san ki, an ce kada a aure ki, to me na zuwa ki je ki bi boka, ki je ki bi wani malami da zai juyo da hankalinsa ya sa sai ya aure ki? Ko kun yi auren ma ba daɗi za ki je ba, auren wulaƙanci ne da tozarta za ki. To ina ba da mata shawara, duk lokacin da saurayi ko bazawari ko wani manemin aure da kansa ya ce an hana shi aurenki, to ki haƙura. Ko ya ta miki kwana-kwana, ki rabu da shi kawai, ki addu'a Allah ya baki wani. Abu na biyu, yawanci injiniya idan suka ce an je gurin malami, boka suke nufi.
Eh, haka ta faɗa ita ma, ai ƙawarta ce ta dage
Yawwa, boka ne ake nufi. Annabin rahama ya hana zuwa gurin boka, ya haramta zuwa gurin boka. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man ataka hinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin gobe da nisa ko mai bugun ƙasa ko wani boka kuma ya gaskata shi da abin da yake faɗa, to ya kafircewa da abin da annabi Allah ya saukar annabi Muhammadu. Yanzu kina zuwa kin butulce, kin kafircewa da abin da Allah ya saukar annabi Muhammadu. A wata riwaya sallallahu alaihi wasallama, sallar kwana 40 babu ga duk wanda ya je gidan boka, mace ko namiji, zai yi ta sallah ta kwana 40 a banza, Allah bai zai karɓa ba. Kuma ba wata maganar ramuwa, ballantana ya rama. Allah ganar da mu. Da haka karki je, ki tashi ki miƙe da ƙiyamun laili da sallar dare, Allah ya baki wani miji salihi ba shi ba. Ki ci gaba da roƙon Allah, kuma ki ce in Allah ka san shi ne alherin, ka gyara matsalar ka dawo min da shi. Sallar daren ki ta ishe ki, ba sai kin je wajen boka ba. Ƙiyamun lailin ki ya ishe ki, azumin ki na nafila Litinin Alhamis ya ishe ki, ga azumin Ramadan zai zo, gidan addu'a da karɓan addu'a. Ki je ki tai shi yafi miki alkhairi da ki je kina bin gidajen bokaye, ƙazamai, mushrikai, matsafa marasa tsoron Allah. Ki kiyaye, kar ki jefa kanki cikin halaka. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin matar da bata ba mijinta Hakkinsa na aure, wai duk lokacin da ya neme ta sai ta nuna masa tana da uzuri.
Wannan mata da take tauye wa miji hakki na auratayya, haram take aikatawa, laifi take aikatawa babba, don za ta jefa mijinta ya je ya zina. Kuma ki sani yana daga cikin hakkinsa a kanki ki biya masa buƙatarsa. Shi yasa aka ce ya aure ki kan kar ya je ya barna, kada ya je ya fasadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana hadisi sahihi, idan miji ya buƙaci matarsa, ko tana kan abin hawa ne, ko tana kan raƙumi ne, ko ta ɗora tukunya ne, ta sauko daga kan raƙumin, tukunyar abincin da ta ɗora ta sauke ta je ta biya wa mijinta buƙata saboda wajibci. Da haka wannan mata ta aikata haram kuma tana cikin sabon Allah. Wasu riwayoyin ma suna cewa Allah yana fushi da ita akan wannan ɗabi'a da take har sai ta tuba ta koma ga Allah. Allah shirye ta, Allah ganar da ita. To amma dai shi ma mijin kuma ya kamata a bincike shi ko yana da wata ɗabi'a ko yana da wani hali mara kyau. Wataƙila ƙazami ne, wataƙila yana da muguwar mu'amala, wataƙila baya kyautata mata, wataƙila kuma yana azabtar da ita, wataƙila yana amfani da magani irin na maza yana cutar da ita. Wanda mun taɓa yin magana da bayani akan irin waɗannan mazaje masu zuwa suna shawo maganin maza suna cutar da matansu. Ba daidai ba ne, zalunci ne wannan, zalunci kuma haram ne. Mutum ya tsaya daidai inda Allah ya halicce shi. Idan ka je ka sha wani magani ka zalunci iyalinka sama da buƙatarta, sama da ƙudurarta, sama da iya abin da za ta iya yi, kai kuma ka je ka fita daga hayyacinka, ka fita daga normal halitta da Ubangiji ya yi maka saboda wannan magani da ka sha ko na bature ko na gargajiya, ka yi zalunci kuma ka shiga hakinta, kuma Allah bai zai barka ba. Allah shiryar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema, ta yi aure da mijinta waccan shekarar, bayan wata 3 sai ya tafi Cairo kamar da ta faɗa, ya sati 6, da ya dawo sai ya ba shi wayarsa ta sa masa a caji, ita kuma sai ta duba, ta je tana bincike a wayarsa, wai sai ta ga yana chat da mata, ta ga ta ce dai a ce wai mazinaci ne. Ta ga abubuwa. So daga baya ta canza masa, sai da ya tambaye ta me ya faru, sai ta gaya masa ga abin da ta gani, sai ya bata haƙuri ya ce ya daina. Ta ce ashe bai daina ba, ta ce ta kasa faɗa wa kowa, har ga Allah ita wai ta haƙura da auren, amma dai malam ya bata shawara.
To, Allah ya sawaƙi, Allah ya shirya da shi. Matsala ta chatting ɗin maza da mata a wayoyi, wannan fa iyayena mata ku gane ya zama ruwan dare. Za ku yi ta kashe aurenku akan wannan yawa-yawan maza. Wasu mazan wallahi ba sa iya kuɓuta daga alaƙa da mata da chatting a cikin wayoyinsu. Idan kika ce za ki kashe aurenki saboda wannan, to ko kin kashe kin aure wani ma ba mamaki wani shi ma ki je ki gaina wannan. Yanzu wata ta kawo irin wannan fatawa kwanan nan, ta ce wallahi malam mijinta malami ne ma. Ta ce Ustaz ne mai addini, ga wa'azi ga aya da hadisi, amma ta ce kwana yake yana neman mata. Ai malam wannan abun ya zama masifa. Ta zama masifa, ta zama masifa. Allah ya kare mu da karewarsa. Dole mata a yi ta ba su haƙuri su kyautata mu'amalolinsu da mazajensu. Dole mata a yi ta ba su haƙuri su yi ta kai zuciyarsu nesa kuma su daina duba wayoyin mazajen nan. Don idan an binciko wayar ne za a je a gano wata masifar. Shi kashi idan yana rufe a ɗaki baka buɗe shi ba za ka ci abincinka lafiya baka san da kashin ba. To ki bari sai ranar da Allah ya tona asirinsa wani dalili ya bayyana. Amma ku yi ta buɗe wayoyin mazajenku kuna bincike. In dai za ki binciki wayar mijinki sai kin ga aibu. In dai za ki buɗe wayar mijinki wallahi sai kin ga abin da zai tada miki hankali. Da haka ina kira gare ku iyayena mata, ku daina shiga abin da zai tayar muku da hankali. Ko text message ne aka turo maka na tada hankali, kar ka karanta.
Ko wani bidiyo ne aka turo maka na damuwa, kar ka kalla. Ba sai ka kalla ka damu ba, ba sai ka karanta ka damu ba. To wayar mijinki ki daina zuwa kina buɗewa ki je ki gano bala'i da masifa. Yanzu gashi nan kina auren, kin shiga damuwa, ya fita a ranki, kuma gashi kina neman shawara ki bar auren ko ki bari. Ni kam shawara ta, tunda ya rantse miki ya ce ya daina, kuma kika gano kika ga bai daina ba, to a daɗa bashi wani uzurin. Sannan akwai bambanci tsakanin chatting da mata, hira da mata, da kuma zinace-zinace da mata. To su matsalan matanmu abin da yawanci in sun ga namiji yana hira da mace, ta turo ya tura, suna tattaunawa, to sai a ce wai yana neman mata. Dole sai an yi clarifying wannan, dole sai an yi musu bayani su gane cewa shi neman mata ɗin yana da darajat, matakai-matakai ne. Akwai mai neman mata yana hira da labari da mata kawai, amma baya zina, to wannan da sauƙi. To kada ki kashe aurenki saboda namijin da yake hira da mata kawai don ta more a waya ko a TikTok ko a WhatsApp ko a wani abu. Kar ki kashe aurenki don wannan. Akwai mai neman matan da yana ma haɗu da su, haɗuwa da su, su hira, su ci abinci, ya kashe musu kuɗi ya kome, amma fa baya zina. Amma dai suna iya haɗuwa. To shi ma wannan ki ɗan ƙara haƙuri, a ci gaba da yi masa wa'azi da nasiha da faɗakarwa. Allah ya bashi ikon dainawa. Akwai mai neman matan da shi kuma zina ma yake. To irin wannan kam in kin tattara kayan ki kin yi gaba, baki laifi ba. Saboda abun nasu ya munana, hatta kai ga yana zuwa yana lalata da matan mutane. Yanzu akwai matar da ta kama mijinta yana lalata da matan makoci. To kaga wannan ai bala'i ne. Akwai wanda ta kama yana lalata da 'ya'yan abokanai. Akwai kai bai da labarin bai da daɗi dai. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata gaskiya malam a tausaya wa mata, kuma a rinƙa rarrasan su, kuma maza su ji tsoron Allah. Ni ban san wannan masifa wato me yake damun maza da suke ta neman mata. Ina ce neman mata ba a irin yaren su fa ba, ma'ana suke ta chatting da mata, hira da mata, mutum ya ta dariya yana bidiyo call da matar da ba tasa ba, yarinya budurwa ta kwaɓe kaya tana baka labari, tana kana da matarka ta sunna. Wallahi wannan cin fuska ne, wallahi wannan wallahi cin amana ne. Wallahi Allah shine shaida, za a yi wahala a samu kwana ɗaya biyu uku ba a samu mace ta kira ni tana kuka cewa malam don Allah ka taimaka mini da shawara, na kama mijina yana neman mata, yana chatting da mata ba. Injiniya, yanzu ɗin nan wallahi ina muraji'ar, ina duba tambayoyin nan a gida kafin ka zo ka ɗauke ni mu taho, sai da wata mata tana kuka kawai ta ce in taimaka mata, tana cikin tashin hankali da bala'i, in ba ta kawai addu'o'i. Ta ma kasa faɗan tashin hankalin da bala'i. Sai da na ba ta addu'o'in da abin da za ta yi, na ba ta shawara, na ce duk wani abu na duniya ki ɗauke shi a hankali, ki yi haƙuri. Ta ce malam al'amari ne da ya shafi rayuwar aure na. Ta ce mijina da na bashi rayuwata, mijina da na yadda da shi, mijina da na aminta da shi, malam na samu ashe yana cin amana ta. Ta ce malam wallahi sai rabu da ni a ɗaki, ya tafi wani ɗaki yana ta hira da mata, ba a maganganun da baya faɗa. Ta ce har appointment suke suna haɗuwa yana ɗaukan mata. Ta ce ban taɓa tsammanin mutumin nan zai ci amana ta ba. Ta ce na gaya wa iyayena sun koro ni, na ce ba zan zauna da shi ba, an zage ni, an ci mutunci na. Shi ma na masa magana ya yi ɗura mini ashir, duka, zagi, ba abin da ba ya yi. Ta ce malam abun ya mun yawa, na rasa inda zan sa kai. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa za ta iya wa wanda ba musulmi ba addu'a idan ba ya da lafiya, saboda ta taɓa yi wa wata addu'ar kuma sai ta samu sauƙi. To shine yanzu ƙawar waccan ɗin sai take gaya mata, take ce mata ai ta sa wance ta mata addu'a, saboda ta taɓa yi wata ta warke. Shine take tambaya ya hukuncin abin da ta yi na farkon kuma da na gaban da za ta yi.
Muna miki addu'a Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara miki kusantar Allah. Tunda an miki shaida an kin yi addu'an Allah yana karɓa, to ki ƙara kusantar Allah, ki ƙara bin Allah tabaraka ta'ala, ki riƙe Qur'ani, ki riƙe sunna, kuma ki riƙe addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ba laifi dan kin yi wa arni addu'a, kin yi wa kafiri addu'a ya samu waraka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida Bayahudi. Bayahudi bai da lafiya, annabi ya je duba shi, ya je gaishe saboda siyasar da'awa. Da haka babu laifi a yi mata addu'a, Allah ya warkar da ita, Allah ya sa ta karɓi musulunci kuma. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana buƙatar addu'a Allah ya raba shi da zina. Yake cewa shi mazinaci ne, ya yi ƙoƙari ya bari amma ya kasa, abin yana damun shi sosai wallahi.
To ƴan uwa, ga wani ɗan uwa ya ce mazinaci ne shi, a yi masa addu'a Allah ya yi masa. Ya Ubangiji Allah ka yaye mai wannan bala'i, Allah ka yaye masa wannan bala'i. Ina baka shawara kamar haka. Na farko dai ka canja abokanai, watakila sun taimaka wajen janka wannan halaka. Na biyu, ka dage da ibada, yawaita yin azumin nafila da karatun Alkur'ani da kuma sadaka. Allah zai taimake ka. Na uku, idan baka da aure, ka dage ka nemi kuɗi ka yi aure. Manzo Allah ya ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Yin azumi din kuma Allah annabi ya ce fa innahu lahu wija, zai baka wata kariya ta musamman ya tsare ka daga sha'awarka ta fitina da take kai ka zina. Kuma insha Allah ina maka albishir, tunda har kana bibiyar karatuttuka da wa'azuzzuka, in Allah ya sa da wannan addu'a Allah zai karɓa kuma zaka daina zina insha Allah. Allah ya yi maka wannan bala'i.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mahaifinsa ne yake nuna bambanci a tsakaninsu kuma yana haifar da yana haɗa faɗa da gaba a tsakaninsu. Ya ce da suna kasuwanci tare da ɗan uwansa, sai ya ware jarinsa ya buɗe a wani waje. Da mahaifin nasu ya ce ya yarda, daga baya kuma ya ce a'a, sai ya canza mai fuska ma ya daina masa magana, shi ɗan uwan nasa kenan. Kuma mahaifin nasu bai ɗauki wani mataki ba. To yanzu haka zai yi aure, wai sai mahaifin ya ce dole ya dawo kusa da ɗan uwan shi ya gini. Shi kuma ya ce gaskiya ba zai yi ba, so yake ya je wani wajen ya ginin sa. So akan haka mahaifin nasa ma ya ce ba zai kai kuɗin aurensa ba. Shine ke neman shawara.
To abu na farko dai ya kamata iyaye su gane akwai abin da shari'a ta wajabta wa ɗa dolen dole ya yi wa uba biyayya a kansa. Akwai su, akwai abubuwan da kuma shawara ne ake ba mutum. Duk abin da aka ba mutum a matsayin shawara ko bai ɗauka ba, to wannan fa bai saba wa Allah ba. Yanzu abin da ya shafi mu'amala ta harkar kasuwanci, babu wata aya ko hadisi da ta ce wai dole babanka ya ce wai dole sai ka yi kasuwanci da wani ko kuma sai ka yi kasuwanci irin na wani. Babu aya, babu hadisi a kai. Kuma ba inda shari'a ta ce ku matsanta wa 'ya'yanku akan wai dole dole sai kun ɗora su akan wani tsari na neman duniya da shi kuka yarda da shi ko shi kuke so. Matuƙar wanda suke yi ɗin ba haramun suke aikatawa ba. To a kula da wannan. Don haka illa iyaka abin da uba zai ba wa ɗa shine shawara akan muna ganin a yi kasuwa kaza a bar kaza, ko a yi mu'amala da wani a kasuwanci a kar a yi da wani. To ba mamaki da kaga bai yarda ya mu'amala da ɗan uwan nasa ba, yana cutar da shi ne. Ba mamaki ɗan uwan yana masa wayo ne. Ba mamaki yana ganin babu fita, yana so shi ma ya samu istiqlaliya, ya samu wato a freedom, ya samu yanci, ya kafa jarinsa shi kaɗai. Duk duniya ba wanda ba zai so ya kafa harkarsa shi shi kaɗai ba. Da haka gaskiya a nan gurin baka saba wa Allah ba da ka je ka kama kasuwancin ka kai ɗaya baka haɗu da ɗan uwanka ba. Illa iyaka a ce babanka ya baka shawara baka karɓi shawara ba, sai dai ita kuma shawara ya danganta ga me ka gani na cutuwa ka ƙi ka yi. Wannan kuma Allah bai zai kama kai maka uquba akan baka bi shi akan wannan ba, dan baya cikin abin da aka yi masa umarni shi ko aka ce da shi ya maka umarni a dolen dole sai ka bi shi a kai. Sannan haka abin da ya shafi wurin zama ma, iyaye dole su ci gaba da yin haƙuri da 'ya'yansu. Shi ma ba yadda aka ce wai dole dole kai sai ka ajiye ɗanka idan ya girma, wai sai ka ce ya zauna a unguwa kaza ko ya zauna a gida kaza ko ya yi tarayya da wani. Wannan yana da 'yancinsa, ai tun da ya balaga, ai tun da ya girma, tun da ya mallaki hankalinsa, to sai a bashi 'yanci ya zaɓi inda ya ga dama ya zauna. Don haka abin da mahaifinka ya yi a nan duka a cikin wannan fatawar taka shi ne ya yi kuskure, abin da ya yi ba daidai ba ne, amma ka bi shi a hankali, ka lallaɓa a hankali, ka sa abokanansa su rarrashe shi, ka sa mahaifiyarka ta rarrashe shi, kai ma ka ci gaba da rarrashinsa. Kuma dai in ka yi abin da yake saɓanin haka ne baka saɓa wa Allah ba, saboda kamar Yana da wani ra'ayi ne nasa na daban, amma wannan ra'ayi ba lalle lalle wajibi wajibi sai an bi shi akan shi ba, saboda zai iya yiwa akwai son zuciya a ciki, kuma watakila za ka iya cutuwa, kuma bai kamata ya umarce ka da abin da za ka cutu a kansa ba. Muna fatan iyaye su fahimci wannan, su yi ƙoƙari su gane wannan. Kamar yanzu yana faruwa da yawa a cikin mu'amaloli. Yanzu kamar misali, wai za ka sai mota ne, babanka ya ce dole sai Fijo za ka hau. To kaga a nan guri tsakani da Allah tsohon na ai bai maka adalci ba. Kuma yanzu da Allah yana da haƙƙi? Ai kaga bai da haƙƙi. Kamar yanzu ka ce za ka gina gida ne, babanka ya ce ba za ka yi bene ba. Eh, ka gani. To irin waɗannan abubuwa sai ga iyaye suna shiga wasu abu affairs ɗin da bai abin nan ba, bai shafi. Kamar yanzu matarka tana cutar da kai, tana zaluntar ka, sai babanka ya ce in ka sake ta zan tsine maka albarka, ba tare da fa ya bincika ya ga kai kuma zaluntar ka da ake yi ba. To duka irin waɗannan abubuwa iyaye bai kamata su rinka yi ba. Kuma gaskiya idan mutum ya ga zai cutu, to ba laifi ya yi abin da yake ba zai cutu ba, ya ci gaba da ba su haƙuri da ya musu addu'a. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ciyarwar da ake a azumin Ramadan dole sai cikin watan Ramadan ko kuma bayan ya wuce ma za a iya ci gaba?
Ko bayan ya wuce za a iya ci gaba. Ko bayan ya wuce za a iya ci gaba. Ai wannan aikin alheri sai dai a cikin Ramadan ya falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi ko ya shayar da mai azumi ya buɗe baki, to Allah zai ba shi lada irin na mai azumi. Sannan kuma kowa ya sani cewa aiki a Ramadan ana ninninka lada, to amma kuma ana yi ne a Ramadan ma dan a ci gaba da yi, ba sai iya cikin Ramadan ba, kamar yadda masu kuɗin mu suke kuskure. Kawai mutum zai zama na Allah ne a cikin Ramadan, amma bayan Ramadan kuma sai bar mutane suna cikin matsi da kunci. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa za ta iya karanta, takan karanta azkar ta tofa wa ‘yarta, so wai ita ma dole sai ta sake yin nata na daban ta yi wa kanta, ko kuma wancan ɗin ya wadatar?
Eh, kowane mutum za a yi masa nasa askar ɗinsa. Wani wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, sai a tofa mutum a shafa masa nasa. Idan an yi haka an kyauta, an yi shi kamilan. Idan kuma aka yi gaba ɗaya aka shashafe jiki ma gaba ɗaya, shi ma dai yayi, an yi addu'a. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da wacce yake so zai aura, sai ya ce mata in dai gidansu sun amince ya turo zai turo, sai ba su ce masa komai ba. Sai daga baya yake samun labarin wai an sa mata rana da wani, sai ya ce zai bar ta saboda an sa mata rana. Wai sai mahaifiyar yarinyar ta ce masa a'a, ya ci gaba da soyayya saboda yarinyar ba ta son wancan ɗin. To shi kuma yana ganin gaskiya kamar abin ya saba shari'a. Neman aure cikin neman aure ne.
To ai To na fahimta. To
Mahaifiyar yarinyar ce ta ce ya ci gaba.
To ai asali
Saboda ita ma ɗin ba ta son wancan.
To ai asali ma kaga gidan da kake neman auren ya nuna gidan ba a da nutsuwa kuma ba a da haɗin kai a gidan. Akwai saɓani tsakanin uban da uwar kenan.
Exactly.
Kana neman yarinya, kai kake neman ta, aka ce ka nemi izini za ka fito. To kuma ba ni sunan shi, ba a baka dama ka fito ɗin ba. Aka je aka ba wani. To kaga ba a son ka kenan. Me za ka je ka makale a gidan da ba a son ka?
Wai shi yana ganin uwar ce ta gaya
To ko uwar, to uwar da tana da ikon ta hana, ai da sai ta hana. Tunda ba ta hana ba, to tunda har an ce an sa mata rana, haramun ne ka je ka ci gaba da soyayya da ita. Saboda an samu taƙarubi da rukuni da malamai suke yin bayani. Idza taqaraba wa tarakana din da malaman fiqh suka faɗa, kaga har an bayar da ita. Kuma yanzu kaga ai bai ma faɗi ra'ayin yarinyar ba, wataƙila ita kuma tana ko da yake wataƙila tunda ta karɓa ta shiru, kaga tana so kenan, tana albishir, amma uwar ce wataƙila ba ta da ra'ayi akan wannan.
Eh, ba ta da.
Don haka fatawar ita ce bai halatta ba ka je ka ci gaba da soyayya da wannan yarinya da an ba da ita, ka goge lambarta, ka daina mu'amala da ita, kai mata addu'a Allah ya zaunar da su lafiya da mijin da aka bata kawai, shine mafi alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai shin mani zai iya fita daga gaban ɗa namiji ko da bai sadu da mace ba?
Na'am, shi mani kamar yadda malamai suka yi bayani, akwai sababbin fitansa a jikin mutum da yawa. Mani yana iya fita daga jikin mutum ta hanyar wato rashin lafiya, Ko bayi da lafiya yana iya fidda maniyi. Ciwo kawai ya sa mutum ya rinka fidda maniyi. Ko tsabar sanyi, in sanyi yayi yawa mutum zai iya fitar da maniyi. Ko kuma a daki mutum a gadon bayansa, a samu mutum a zane shi ko a masa dundu a gadon baya, shi ma yana sa mutum ya fitar da maniyi. Mutum yakan iya faɗowa daga sama, sai ya fitar da maniyi saboda ya faɗo daga sama. Kai, an samu wanda yake fitar da maniyi saboda harbin kunama. Kunama ta harbe shi kawai ya zo ya fitar da maniyi. To abin tambaya a nan, waɗannan maniyi da aka fitar da su saboda waɗannan dalilai da ba ta hanyar, ko in ce ba ta sababin da aka saba a shari'a ba, menene hukuncinsa? To a mazhaba ta Hanabila da Malikiya da Hanafiya suka ce babu wanka. Hanabila, Hanafiya, Malikiya suka ce ba wanka a duk wanda ya fidda maniyi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ba sai ya yi wanka ba. Kenan wanne ne zai yi wanka? Wanda ya fidda maniyi ta hanyar sha'awa ko hanyar jima'i shine zai wanka saboda shi. A mazhabar Shafi'iyya, duk wanda ya cire maniyi ko da ta waɗannan hanyoyi ne, Imamu Shafi'i yana da ra'ayin cewa sai ya yi wanka kawai, tunda dai an ce za a yi wanka ne bi khurujil maniyyi kawai. Da haka wannan shine saɓanin malamai akan wannan. Amma idan maniyyi ya fito wato ta wani wuri daban fa, menene hukuncin maniyin da ya fito ta wani wuri daban? Kamar misalin maniyyi ya fito ta dubura, in zai iya yiwa, ko ya fito ta wani ɓangare na jikin mutum, to shi ma wannan za a yi masa wanka ko ba za a yi masa wanka ba? Idan wannan mani ya fito ta wannan ɓangare, to wasu malamai suna tafiya akan cewa ba za a yi masa wanka ba. To ai ba ta hanyar da ta shari'a ya fito ba. Duk da cewa an samu wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun makale akan wannan ra'ayi, ko da mani ya fito ta wani wuri ba ta inda aka saba ba, to shi ma dai sai an yi masa wanka, wallahu alam. Amma dai zahiri mani yana iya fitowa ta wasu wurare daban da na yi bayani, ba ta inda aka saba ba. Amma wanne ne za a yi wanka? Inda shari'a ta ba da dama kuma ta faɗa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin auren da aka yi shi bisa sharaɗi, sai bayan an yi auren daga baya mutumin ya ce ya janye wannan alkawarin da ya ɗauka? Ta ce sharaɗin shine ya ce ba zai haɗa su su zauna gida ɗaya da ɗaya matar tasa ba, sai bayan shekara 2 ya zo ya ce ya fasa, kuma yana da halin da zai ci gaba da raba gidan.
To, asali duk mijin da ya yi alkawari wa wata mace, duk mijin da ya yi alkawari wa wata mace zai aure ta akan harkarsu ta zamantakewa, in dai ya yi alkawari zai yi wannan abun, to ya kamata ya cika wannan alkawari, ba ma ya kamata ba, dole ne. To idan aka zo aka yi auren bai cika alkawarin ba, to sunansa asi, sunansa mai saɓan Allah. Amma ta ci gaba da zamanta na aure, ta ci gaba da zamanta na aure, kar ta kashe aurenta, ta ci gaba da kuma neman hakkinta da aka yi mata alkawari. Amma mijin abin da ya bai kyauta ba, kuma ya aikata haramun, ya aikata laifi, don haramun ne neman, don haramun ne saba alkawari. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya taɓa rubuto tambaya kwanaki, shi AS ne, matarsa AS. To saka haifi yara uku, sai aka samu ɗaya daga ciki yana da sikila.
Na'am.
To shine yake cewa matar tasa yanzu gaskiya tunda an samu ɗaya a cikin 'ya'ya uku su haƙura da haihuwa. To ita bata gamsu ba gaskiya. Shine suke neman malam ya ba su shawara.
To, magana ta gaskiya, ita haihuwa ana yin ta ne idan da lafiya, babu zargin fadawa cikin wata wahala ko cutuwa. Shi yasa kullum malamai ma suke faɗa cewa idan za a yi aure ina a rinka zuwa ana yin gwaji, a gane kowanne jininsa ya dace da ɗan uwansa ko bai Ko bai dace ba. To sai aka zo aka samu auren, kuma aka zo aka samu kuskure, misali an yi auren dai a haka za a ce misali an yi auren a haka. To an samu wasu lafiyayyu kuma an samu wani marar lafiya. Idan suka dakatar da haihuwa a wannan yanayi, ba su yi laifi ba, ba su saba wa Allah ba. Allah sa albarka akan guda biyun da suka yi, guda uku. Kuma magana ta gaskiya malam, haihuwar yaro ko yarinya mai sikila akwai wahala, ba ƙaramar wahala ba. Wahalar ta isa. Ibada ma ba lalle ya bari ku rinƙa yi ba. Kuma idan ya faɗa hannun talaka kam, gaba ɗaya rayuwarka za ta ƙare ne akan hidima ga waɗannan bayin Allah. Ubangiji Allah, masu larurar sikila, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke da 'ya'ya masu sikila, Ubangiji ka warkar da su kuma ka ba su yadda za su kula da 'ya'yansu. Ga larurori na masu sikila, auruwa ba su auruwa. Auruwa ba su auruwa. Yara da yawa 'yan mata malam suna kuka suna zubar da hawaye. Kaga yarinya gangariya kyakkyawa lafiyayya, laifinta kawai ita tana da sikila ne. Ba za a aure ta ba. Eh, ba za a aure ta ba tunda ita sikila ne, ba sa auren, ba sa auren su.
Aiki ma ba sa samu.
Aiki ma ba sa samu, kuma gwamnati ba ta yi musu wani tsari na kula da su, na ware musu wani hakkin su na musamman ba. To wallahi akwai damuwa dai haifan yaro mai sikila, akwai larurori da yawa da aka kiwa mijinki da'a. Allah Ubangiji ya kare ku da karewa. Wani zai iya cewa to ai ba a da tabbacin za a haifi mai sikilan. To amma kuma ai ana da rinjayen zato tunda dukansu AS AS ne. To tunda ana da wannan rinjayen zato, kaga ba laifi za a iya yin hukunci akan wannan rinjayen zato, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wanda yake da gidaje kamar guda shida, uku ya sa 'yan haya, ɗaya kuma ya sa mutane su zauna kyauta, sauran kuma ba kowa a ciki. Shine ke tambaya ya zakkarsu take.
Da gidan da yake zaune a ciki, gidan da yake zaune a ciki babu zakka a cikinsa. Motar da mutum yake hawa ko ta biliyan 1000 ce, tunda yana amfani da ita babu zakka a ciki. Gonar da mutum yake nomawa babu zakka a cikinta sai dai amfanin da ya noma. To amma gonar da mutum ya siya da sunan kadara ya bayar da ita haya, ana ba shi kuɗin haya, ko gidaje da ya siya da sunan kadara ana haya yana karɓan kuɗi, to wannan dole sai ya cire musu zakka. Da haka kamar rigar da mutum yake sakawa ba zai cire mata zakka ba duk tsadarta, in dai riga ne ko sai dai in zinari ne ko wannan da sauransu da mata suke amfani da shi. Da haka wannan bawan Allah, akwai zakka a kanka akan gidajenka na haya, amma babu zakka a kanka akan gidanka na zama ko da miliyan 1000 ne gidan, saboda kana amfani da shi. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta je kasuwa ne siyan jaka, sai ta sai ɗaya, ɗaya kuma ta ɗauka. Bata biya kuɗin ba dai ta tafi da ita. To yanzu kuma ta tuba, tana so ta mayarwa da wancan mai jaka kuɗinsa, to amma bata san inda za ta same shi ba.
To
Bata san inda za ta same shi ba yanzu, to ya za ta yi?
Sata dai haramun ne, sata dai haram ne. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye gaskiya, sata haramun ne. A lokacin da ka sata dai ke barauniya ne. To amma yanzu kin tuba, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ki koma inda kika ɗauki jakar.
Ba za ta gane ba.
Ba za ta gane ba. To shikenan sai ki abinda malamai suke ijtihadi, dan ƙoƙari, sai ki sadaka da adadin kuɗin wannan jaka. Ki ce ya Allah ka kai mata lada kabarinta in ta mutu mai wannan jaka ko mai wannan kaya, Allah ka mayar masa da alkhairi akan abin da na ɗauka masa. Na ɗaya kenan. Wasu malaman kuma suna cewa a ɗauki iya adadin wannan kuɗin a kai shi masallaci, a sa shi a cikin akwatin masallaci a hidimar Allah da shi, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wadda take cewa za a mata hoton mahaifa kuma lokacin a cikin azumi ne, kuma ta ce ta cikin gaban mace ake sa abin a ɗau hoton. Shin take tambaya azumin ta yake?
Bai karya mata azumi ba. Ɗaukan hoton mahaifa dan tana yin azumi bai karya mata azumi ba, wallahu ta'ala alam, tunda ba ci ba ne kuma ba sha ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa watan ta 9 a gidansu a Jigawa ita da mijinta. To ya tafi training ɗin sojoji, bayan ya dawo hutu sai iyayensa suka dinga hura wuta dole sai ya mai da ita Kano. Tunaninsu yana ta mata hidima har cewa suke wannan yarinya ƙarama tana juya shi. Sun yi ƙoƙarin su ga sun koma an mai da ita Kano, to amma abin bai yiwu ba. Shine take neman ko a ja hankalin iyaye su daina sa ido akan.
To wannan matsala gaskiya ba akan ki ba ne baiwar Allah, matsalar katsalandan, matsalar sa ido da iyaye suke yi akan auren 'ya'yansu da kuma zamantakewar aure. Wa yau idan an ga kana zaune lafiya da matarka, ba kwa faɗa, ba ka zaginta, ba ka cin mutuncinta, ba ta maka rashin kunya, ba ta maka kaza, sai a ce ai ta mallake ka ne. Amma in an ga kana zagin matarka, kana tozarta ta, kana kaza, sai a ce ai maganin ta kenan. Irin wannan mugunta da wannan tsiya bai da amfani gaskiya. Kuma ina kira ga iyaye, Allah ya muku albarka iyaye, amma ku daina sa baki a cikin shu'uni da zamantakewa, internal affairs, abubuwa na cikin gida na 'ya'yanku na zamantakewansu, nau'in abincin da suke ci, me yake siya wa matarsa, a wani sutura matarsa yake sai mata, me yake ba wa ƙannansa, a yaya yake kaza, ai ma ta mallake shi, ai ta tura shi kaza ma, ai ya biya mata kuɗin umra ma, ai hajji ma ita shi yake kai ta, ai kaza kaza kaza, ai in ta masa magana ma ai gigi cewa yake. Duk irin wannan abun ku daina, bai da amfani. Ku yi wa 'ya'yanku addu'a Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Ke kuma ki je ki ci gaba da haƙuri da zama da mijinki da Allah ya hore miki, ki ci gaba da kwantar da hankalinki, karki wata magana, karki wani abu da zai kawo fitina, saboda sa baki akan harkar iyaye zai iya kashe miki aure. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya sallah kuma baya azumi kuma yana yawan zaginta da iyayenta, da Allah malam ya bata shawara.
To baya sallah baya azumi kam yanzu kai a ina wani layi zaka san shi? Baya sallah baya azumi, ai ba musulmi ba ne. Ya ce sai da ce ga zagi ga cin mutunci.
Ga zagi.
Ki ƙoƙari inda hanyar da zaki sa ya rinka yin sallah da hanyar da zaki sa ya rinka yin azumi, ya dawo ya gyaru, ku ci gaba da zaman aure. To zagi kan ma da ɗan sauƙi sauƙi zaki iya jurewa, duk zagin da zai yi ki juya baya kawai kamar ba ki ya zaga ba. To amma abin da ya fi muni gaskiya, ina tabbatar miki idan mijinki baya sallah baya azumi, in fa ya mutu a haka fa to sai ya shiga wuta, alƙawari ne insha Allah. Sai dai in Allah kuma ya yi masa wani abu da kuma na wannan shi ya barwa kansa sani. Kuma zama da irin wannan miji da baya sallah baya azumi bai halatta ki ci gaba da zama da shi ba, matuƙar ya doge dan ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa haihuwar ta biyu, kowanne idan ta haihu da wata 3 sai period ɗinta ya zo, idan ya zo sai ya kwana 5, idan ta gama sai bayan sati 2 kuma sai ta ga wani jini, amma ta ce jinin ba na al'ada ba ne, ta ce wai mai kyau ne a yadda ta faɗa. So idan ya zo ɗin shine take tambaya wannan wanda yake zuwa daga bayan sati 2 za ta ci gaba da sallah ne ko za ta tsayar da sallah?
Bayan ta haihu da kwana nawa?
In ta haihu sai bayan wata 3.
Bayan wata uku kaga ai ta gama jinin haihuwa, mun gama da jinin haihuwa.
An gama da shi.
To sai jini ya rinka zuwa mata kala biyu.
Sai period ya zo ya mata kwana 5. To bayan kwana 5 da sati 2 kuma sai wani jini ya zo, amma baya kama da period ɗin.
Haka ne.
So idan
Jinin rashin lafiya ne kawai. Kawai jinin rashin lafiya ne. Ki koma ba ni sunan shi, ki je ki nemi likita ya baki magani kawai. Jinin rashin lafiya ne. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce mijinta ya ƙara aure, to tunda ya auren nan ya koma gidan amaryan da zama. Sai ya sati 3 sati 2 bai dawo ba, kuma idan ya zo gidan kwana 1 zai yi, kuma da amarya yake zuwa.
A'a.
Wallahi shine wai take neman shawara.
Da kake rantsewa kun yi magana ne ko me? Ɗan duniya kenan. Kai wasu ba su da mutunci wallahi. Allah ya sauwaƙe. Me ma kace wai tambayar?
Aure ya ƙara, tun da ya ƙara auren nan. Sai ya sati 3 sati 2 a can gidan amarya.
Gidan amarya.
Idan zai taho kwana 1 yake mata, kuma da amarya yake tahowa.
Makale mata kenan.
Sai kwana 1 sai ya ƙara komawa.
To wannan miji a ta abin da malamin Malam Abdullahi ke cewa zalumi ne. Azzalumi ne wannan miji.
Zalunci yake, ya shiga hakinki, ya zalunce ki, ya cuce ki. Rabon kwana dole ne, rabon kwana wajibi ne. Dole ne namiji ya raba kwana tsakanin matansa. Duk wanda ya ɗauki kwanan wata ya kai wa wata, wallahi sai ya yi jawabi yawmul qiyamati. Ku daidaita tsakanin matanku, ku samu kuɓuta a wajen Allah tabaraka ta'ala. Abu na biyu, ita wannan amarya ta ji tsoron Allah. Haram kike aikatawa, ko da mijin ne ya ɗauko ki ya taho da ke, ya za ki je ki ci kwanakin ki ke kaɗai da miji, sannan kwana ɗayan da yake zuwa yake yi wa uwar gidanki ki biyo shi ku taho tare. Ni ban taɓa jin wannan zaluncin irin wannan ba wallahi. Wannan gaskiya ya kamata ki sanar da iyayenki, ki sanar da waliyanki. Da farko a fara haɗa shi da malamai su yi masa nasiha, su gaya mai abin da yake zalunci ne, akwai cuta a ciki. In dai abin da kika faɗa ɗin haka ne. Wani ya ce mini, malam, fatoyin nan da kuke na watan nan ƙarya suke yi fa. Ya ce duk abin da suke gaya muku ba haka ba ne. Na ce to yanzu shikenan sai mu zauna duk abin da mace ta faɗa
sai ya ce ƙarya take.
Abin da mace ta faɗa ana mata a gida na zalunci sai a ce ƙarya take yi. Kawai maza su ne masu gaskiya. Daina karɓan bashi da ruwa wajen aurar da 'ya'yanku. Ku daina karɓan bashi da ruwa wajen gina gidajenku. Ku yi haƙuri da halin da kuke ciki. Riba lalata rayuwar ɗan adam take. Riba kashe albarka take a rayuwar mutum. Riba hasara take jawowa a cikin arzikin mutum. Riba ba ta da daɗi. Allah cewa ya fa'adanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ku shirya shirin yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cin riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Waɗanda suke cin riba a kiyama za ta tashi kamar yadda shaidanu suka buge mutum, kamar yadda aljani ya buge shi, kamar ɗan ƙwaya, saboda sun ce riba halal ne. Allah ya ce ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Da haka a daina karɓan bashi da ruwa. Akwai bankuna na musulunci yanzu, alhamdulillah, suna nan sun bayyana, suna ta ƙoƙari. Akwai Jaiz Bank, akwai Taj Bank, akwai wani alternative ake cewa da sauransu. Duk waɗannan bankuna ne da suna mu'amala da irin tsarin musulunci wajen karɓan bashi da rance da mu'amala da kuɗi. Allah ya musu albarka kuma ya daɗa taimakonsu. An samu wasu bankunan ma, conventional banks ɗin, suna buɗe windows na ba da bashi a tsari na musulunci. Za ku je ana cewa wai ai duk ɗaya ne, da bashin na musuluncin ma da na tsarin Yahudawa ma duk ɗaya ne. Wallahi ba duk ɗaya ba ne. Wallahi ba duk ɗaya ba ne, akwai bambanci. Wanda bai sani ba sai ya je ya tambaya. Kuma wannan fa duk wani banki na musulunci da ka sani fa yana gudana ne ƙarƙashin manya-manyan malamai da sai sun ba su fatawa suke aikata abin da duk suke aikata. Yanzu misalin kamar Jaiz Bank, kamar Taj Bank, kamar waɗannan bankuna na faɗa, wallahi akwai manya-manyan malamai na shari'a da ake faɗa wanda musamman duk wani abu da bankin zai yi sai bankin ta tura wa malaman sun duba duk ayoyi da hadisai da fatoyin malaman duniya da sauran bankuna na duniya a ƙasashen duniya su Malaysia, Indonesia, a Saudiya, Kuwait, a Masar da sauransu, yaya suke mu'amala da irin wannan, su dubo irin abin da ake yi su zo su ba da fatawa a yi. Amma wani ya zo ya ce wai duk ɗaya ne, wallahi ba daidai ba ne, ba duk ɗaya ba ne. Akwai banki na musulunci, akwai da ba na musulunci ba. Allah kuma ya daɗa taimakon su, ya daɗa ƙarfafan su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce ta ba wa mahaifinta kuɗi, ina ga sefa ne 6,000, akan ya yi mata canji. Yanzu shekara 3 kenan bai yi mata canjin ba. Kuma take cewa gashi mahaifiyarta tana da yara kuma ba ta da wata sana'a, yanzu za a yi auren ƙanwarta. To.
To wai ita ma yarinyar akwai kuɗin mahaifinta a wajenta na dabbobi, sefa 5,000 ne. Shine take tambaya, za ta iya ɗauka ta ba wa mahaifiyarta a matsayin ta biya ta kuɗin mahaifin kenan, wancan 6,000 kenan? Idan haka ta yi laifi?
Daga ina za ta ɗauka?
Suna hannunta ne, na mahaifinta ne, na babanta ne a hannunta.
Kuɗin babanta ne a hannunta?
A hannunta.
To kuma me?
Shi kuma mahaifinta ya karɓi na mahaifiyarta.
To na ji.
Bai bata ba, ya iya bata shekara 3. Kuma yanzu akwai, ya riƙe.
Ya riƙe.
Kuma yanzu akwai auren ƙanwarsu da za a yi.
To na ji. Na'am.
To shine take tunanin a matsayin kuɗin uban ta ɗauka ta ba wa mahaifiyar kawai sai a yi auren yarinyar da kuɗin.
To na farko dai shi da ya ci bashi shi ne a shari'a zai biya wannan bashi. Shi da ya karɓi kuɗin nan shi ne a shari'a zai mai da wannan kuɗi wajen mahaifiyar.
Wajen mahaifiyar kenan.
Ke third party ake cewa ko?
Eh, kamar zamiya suke so.
Yawwa, kamar zamiya ce wannan, ba daidai ba ne, amma za ki iya yi, amma ki sanar. Ki yi don ki kuɓutar da hakkin mahaifiyarki, ki sa a yi auren ‘yar uwarki, sai kin ba da kuɗin, sai ki je ki ce baba fato na ɗauki kuɗi kaza cikin kuɗin mahaifiyarmu na bayar an yi auren wance. Amma sai an masa bayani. In ya so daga baya ya kya jure zage-zagen da zai. Yawwa, Allah ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ya halatta uba ya hana ɗansa dukiyar da ya gada a wajen mahaifiyarsa, kuma alhalin ɗan ya girma yana da buƙatar dukiyar, yana so ya shiga kasuwa, amma mahaifin ya hana.
To a nan gurin alƙali ne zai duba ya ga meye dalilin da ya sa uban ya hana wannan dukiyar ɗansa ga ɗan. Hanawa ya yi, riƙewa ya yi ta hanyar cuta ko zalunci ko kuma me? Idan akwai zalunci, akwai son zuciya, to bai halatta ba, alƙali zai iya tirsasa uban nan ya karɓa wannan dukiya. Duk da akwai hadisin anta wa maluka li abik. Malamai sun sharhin wannan hadisi da kai da dukiyarka na babanka ne gaba ɗaya. Malamai suka ce ba yana nufin annabi ya ba da dama uba ya yi tasalludi akan dukiyar ɗansa ya zalunce shi, ya cire masa ko ya hana shi hakkinsa ba, ba haka hadisin yake nufi ba. Ana nufin ai wajen kyautatawa, wajen mutuntawa, to da kai da dukiyarka ai duk na babanka ne. Da haka dan ka ɗauki dukiyarka ka taimaki babanka ai baka yi asara ba. Ko dan babanka ya ɗan ɗauki wani abu a cikin dukiyarka ya yi amfani da shi, ai ba wani abu ba ne ba. Abin da ake nufi kenan, amma ba ana nufin kamar yanzu da dukiyarka ka mallaki dukiyarka kawai tunda an ce an tawa malika li abika kawai babanka sai zo ya ce na ƙwace ba. A ba daidai ba ne. Waye ya ce maka babu ƙwace tsakanin uba da ɗa? Kuma babu zalunci ne tsakanin uba da ɗa? Haka wannan ba daidai ba ne, gaskiya kuskure ne, bai halatta ya riƙe musu dukiyarsu da suka gada daga wajen mahaifiyarsu ba. Wannan kuɗi ba nasa ba ne, sunan wannan kuɗi na magada ne, ba su canja ba. Tun da ko ba nasa ba ne, to bai halatta ya riƙe ya hana masu shi ba. Allah ganar da shi, Allah sa ya bayar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana neman shawara, idan ya yi niyyar aikata abin alkhairi wai sai zuciyarsa ta ringa faɗa masa kar yayi. Ko idan ya riga ya aikata ɗin ma sai ya ji zuciyarsa tana faɗa masa ai dama bai ba, ko saboda riya ne, to abin yana damunsa.
Wannan shedan ne gaskiya.
Shine yake neman shawara.
Shedan ne kawai, shedan ne yake shigan ka ayyukan alkhairin kai hana kai, shedan ne. Kai ƙoƙari kuma ka yaƙe shi kawai, kai aikin alkhairin ka idan ka tashi ka tuna Allah ne ya ce kai, annabi ne ya ce kai. Kuma ko da an ce maka a zuciyarka ta ce maka dariya ne, ka ce kai dan Allah za ka yi. In ba ka ba zai wayi gari ne baya aikin alkhairin gaba ɗaya. Na'am.
Wannan take cewa shekarar ta 19, a taya ta da addu'a Allah ya kawo mata mijin aure na gari, ta ce kuma tana ƙiyamun laili kuma tana yin salloli biyar duka akan lokaci.
Ya Rabbi, Allah ya baki mijin ƙwarai, Allah ya baki miji salihi. Kuma kamar yadda muke faɗa, irin waɗannan bayan Allah in sun ba da lambobin wayansu inda wani mabukaci shi kuma ya ga ya dace yana so, bismillah. Kuma ina tabbatar miki insha Allah qiyamul lailin ki, azumin nafilan ki, sadakan ki, aikin alherin da ke ba zai tashi a banza ba. Miji kam sai kin turo mana ma albishir insha Allah kin samu miji. Allah ya aurar da ke.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a ja hankalin iyaye da ƴan uwa akan hana ƴan uwansu su yi aure da wuri saboda karatun boko.
Ta ce duk wata hanya da za ta bi ko da zai bi wajen ya nuna yana son aure ya yi, amma an ƙi a kula shi da maganar. Har hakan ya sa wai ya fara abin da ba halinsa ba, ko tana yin istimna'i, sannan ta yi wani babban laifi ma wanda ko cewa aka yi ta aikata ba za a gaskata ba.
Injiniya, wannan namiji ne ke tambayan nan ko mace ce?
Wallahi dai to ba zan gashi nan dai kamar namiji kamar mace.
To, na farko dai ya kamata iyaye su sani idan munzalin auren yaro ya kai kuma iya da hali, yana da iko, yana da dama, to a sahale masa, a yassare masa, a bashi dama ya je aurensa.
Ba su specify ba.
Shi ma ya kamata a sani cewa uba bai da mai turawa suke cewa jurisdiction, bai da iko, bai da dama a hannunsa da yaronsa ya kai munzalin aure. Aure ibada ne, aure raya sunnan manzon Allah ne. Ka hana yaro ka ce ba zai yi aure ba, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Ya balaga, yana da kuɗin aurensa, yana da abin da zai ciyar da iyalinsa, kuma babu wata matsala da aka hango masa da za ta iya cutar da shi ko ta cutar da iyali ko ta cutar da family, bai kamata a hana shi aure ba. To amma akwai yanayin da iyaye ya kamata su hana ɗa aure, wataƙila ya je zai taro rikicin da ba zai iya yinsa ba, bai da hali, bai da iko, bai da sana'a da zai iya riƙe matar, bai da kaza, bai da kaza, ko kuma ana ma tuhumar hankalinsa ma bai gama mallakan hankalinsa ba, ballantana ya je auro wata da zai iya controlling ɗinta, ko kuma yin auren zai iya jawowa ya tozartar da wani nauyi na dolen dole da yake kansa da ba zai yi shi ba. To wannan duk ana da dama a hana shi. Karatun boko abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Akwai iyayen da sun yi wa 'ya'yansu tsari, suna son kafin su yi aure sai sun yi wani karatu na boko, sai sun kai wani mataki na karatun boko. To wannan sai a duba a gani, da yaron zai yi haƙuri ya yi ɗa'a wa iyayensu, ya yi wannan karatun, ya kai wannan mataki kafin ya aure, da ya kyauta, kuma Allah zai masa albarka a karatunsa, kuma Allah zai ba shi lada na biyayya ga iyayensa. To amma a yayin da yaro ya ga zai cutu, kamar yadda wannan yake faɗa, ya ga zai cutu har ma ta kai ga ya fara bin matan banza, to ya je aurensa ko da iyayen ba sa so. Ko da iyayen ba sa so, don ana wannan lokacin ba za a fifita saɓan Allah, ya je ya yi saɓan Allah ya bi iyayensa ba. Ina fata ana fahimta. Matuƙar an tabbatar zai je ya zina ko kuma za ta je ta zina. Sannan amma ina so mutane su daɗa yi wa iyayensu adalci da uzuri. Yanzu misali karatun 'ya'ya mata, wani za ga ya ajiye yarinyarsa yana so ta ɗan yi karatu ko diploma ko digiri ko sakandare ta gama. Uba fa yana da ra'ayi, yana da dama ya ce lokaci kaza zai aurar da ɗiyarsa. Ba cewa aka yi dolen dole da saurayi mai neman aure ya fito mata dole sai ya aurar da ita a wannan lokacin, ba fa haka aka faɗa ba. Yana da tsari a gidansa, zai iya cewa sai lokaci kaza ya yi tanadi, yana son sai ta ginu ta yi ilimi kaza. Wannan yana da dama. Amma yanzu misalin mutum yarinyarsa tana tun tana jiniya sakandare an fitine shi ana ta turo masa maza wai ya aurar da ita. Wataƙila yana ganin hankalinta bai kai ba, tunaninta bai kai ba, kuma yana ganin zamani ya canja, yanzu mutane suna cutar da mata. Mutum ya zo auri karamar yarinya ba ta yi karatu ba ta yi komai ba, ya tara mata uban 'ya'ya ya tafi ya batta, ko kuma ma ya faɗi ya mutu ya batta cikin wahala da kunci da matsi. Ta zo ta yi ta wahala, ta zo ta shiga matsi, ta zo ta shiga damuwa saboda zaman jahilcin da ta yi ta yi. Kuma alhali za a iya barinta ta ɗan yi ɗan karatun, ba zai cutar da ita addini ba, ba zai cutar da al'umma ba. To a yi wa iyaye biyayya a wannan babi. Kuma ba wani wanda yake da dalili a shari'a wai dan ya ga yarinya budurwa wai ya ce wai dole wai tunda shi yana son ta wai sai ubanta ya cire ta daga makaranta ya bashi ita ya aure ta saboda biyan bukatarsa. To sai uban ya ce a ba zan aurar da ita ba sai ta gama digiri, ba zan aurar da ita ba sai ta gama diploma, ba zan aurar da ita ba sai ta gama sakandare. Bai saba wa Allah ba, tunda dai ba zina take yi ba, Kuma yarsa ce, kuma yana da tsari da ya ga dama. In kaga zaka kana son ta, ka haƙura ka jira. In baka so, je ka nemi wata, Allah zai bata wani ba kai ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya kasance ɗan shaye-shaye, ta ce ga kallon batsa, ga wasa da ibada. Ta ce duk wani uzuri da ya kamata a ce ta yi, ta yi a banza. Ta faɗa wa 'yan uwansa, sun ƙaryata ta. Ta ce ta juri duk wata muguwar magana daga gare shi, har da zagin iyaye da family ɗinta. Da ƙarshe ma family ɗinsa suka tare suka zage ta, suka ce wai ba ta da rufin asiri kuma ba ta da haƙuri. Ta ce wallahi duk sun fita daga ranta, daga su har mijin nata, ba ta ganin mutuncin su, kuma ta kasa manta da abin da aka mata, tana cikin baƙin ciki. Shine take neman malam ya bata shawara.
To wallahi wannan dai ta shiga ibtila'i. Ni shawarar da zan iya bata, sai dai ta yi haƙuri, amma ta ci gaba da neman hakkinta. Ta yi haƙuri, ta ci gaba da neman hakkinta ta hanyar lalama da yawaita addu'a da roƙon Allah. Kurum.
Shaye-shaye, kallon batsa, wasa da ibada.
To kaga wannan matsaloli sun taru akan wannan miji, ta yanda idan bai zai gyara ba, dole ta rabu da shi. In dai bai zai bar wannan abubuwa ba, ki nemi ya sauwaƙe miki, baki saba wa Allah ba. Ga shaye-shaye, ga neman mata, ga kallon banza da kallon batsa, Ga wasa da ibada.
ga wasa da ibada.
Ina za a iya rayuwar aure mai daɗi da wannan mutumin? A'a, a yi ƙoƙari a fahimtar da mutane, su iyaye su fahimta, a ci gaba da yin haƙurin zuwa wani lokaci. In bai gyara ba, ki nemi ya sauwaƙe miki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi da suka aikata zina, har ta samu ciki wata ɗaya, sai suka zubar da cikin. To ta ce ta yi nadama sosai, so gashi yanzu ta samu wani saurayin za ta aura, har an sa mata rana. Shine take tambaya, ta tuba sosai, Allah zai yafe mata wai ko?
Insha Allah, insha Allah, Allah zai yafe miki insha Allah. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai wanda ya tuba, ya yi imani da Allah, ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce zai canja munanan ayyukansa ya mai da su kyawawa. Kuma kar ta gaya wa mijin fa.
Sabon.
Sabon mijin kar ta gaya masa, ta yi shiru abinta, tunda Allah ya rufa mata asiri, ta zauna cikin rufin asiri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana neman wata yarinya, sai ya gano cewa musulunta ta yi, amma kafin ta musuluntan har ta taɓa yin ciki ma ta haihu. To bayan ta musuluntan ma ya ce ta ƙara yin zina. So to yanzu dai suna magana aure. To shine yake tunanin ɓarnar da ta yi, shine yake shawara ya haƙura da ita ko kuma ya yi shahada wai.
To, magana ta gaskiya, kafin ta musulunta tana zina, bayan ta musulunta kuma ta ƙara yi. Shawarar farko, kar ka kuskura ka jefa kanka cikin fitina. Na farko, ka tabbatar da lafiyar ta ma tukunna, kar ta je ta ɗebo maka barna, ta ɗebo maka ciwo ta sa maka, ta karkanta ta kar ka. Kuma wannan ba jihadi ba ne. Tunda ai ba ta gyara ba, ballanta ka ce ko shahada kai. Abu na biyu, idan ka tabbatar ta yi tuba taubatan nasuha, ka gwadgwada ta, ka yi bincike, ka tabbatar ta tuba, kuma kana ganin in ka riƙe ta za ka iya hana ta wannan barnar bayan ka aure ta, to ka je ka aure ta, Allah ya baka nasara. Amma in ba haka ba, ina baka shawara ka rabu da ita, kai mata addu'a Allah ya bata wani ba kai ba, kuma Allah ya sa ta tuba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan za a yi sallar dare don neman biyan buƙata da neman kusanci ga Allah, ana ta da iƙama ne ko kuma kawai sallah ake?
Ba a ta da iqama Idan za a yi nafila ba a ta da iqama.
Kamar nafila?
Duk nafila ba a ta da mata iqama. Duk nafila ba a ta da mata iqama. Wallahu alam.
Wannan yake cewa idan mutum ya rasa sallar azahar sai ya ga ana la'asar, zai iya bin sallar la'asar ɗin da niyya azahar, sai daga baya ya yi la'asar ɗin, ko kuma zai yi la'asar ne daga baya ya yi azahar?
Idan mutum bai yi azahar ba, ya zo ya ga ana yin la'asar, to ya halatta ya shiga ya kabbara sallah da niyyar azahar amma ana yin la'asar. Idan an yi sallama sai ya tashi ya kawo La'asar ɗinsa.
la'asar.
Daidaituwan niyya ya zama sallah iri ɗaya ta ake da ta liman da ta ladan, ai da ta liman da ta mamu, wannan ba sharaɗi ba ne. Wannan ba sharaɗi ba ne. Ya halatta mai yin sallar la'asar ya bi mai azahar, ko mai azahar ya bi mai la'asar, kowa da niyyarsa. Wannan ya halatta, babu laifi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa unguwarsu inda yake sallah, masallacin a hannun, ya ce ‘yan bid'a yake. Idan suke sallah asuba raka a ƙarshe, bayan liman ya gama karatu, maimakon a yi ruku'u sai a tsaya kamar minti 2 a yi shiru, sannan a yi ruku'u, sannan a yi sujada ko ruku'u kenan. To shine yake tambaya, hakan ya halatta?
Wato wannan shine alƙunuti da wasu limamai suke yi a sallar asubahi a raka'a ta ƙarshe kenan, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaqdiruka wa nas'aluka min fadlika azim, har zuwa dai ƙarshe. A zance mafi inganci, wannan alƙunuti da ake yi ta sallar asubahi a raka'ar ƙarshe bai inganta ba, hadisin da ya zo bai inganta ba, balma wani tabi'i ya tambayi babansa sahabi, wani tabi'i ya tambayi babansa sahabi, ya ce ka yi sallah bayan annabi, ka yi sallah bayan Abubakar da Umar, a kanu yaqnutuna fi subh, shin suna yin irin alƙunutin nan da ake a sallah asubahi? Sai ce ya bunayya, ya kai dana, innaha muhdatha, ai bid'a ne, sabon abu ne da mutane suka kirkiro shi. Da haka bid'a ne a yin wannan a salloli irin na asubahi, bai inganta ba a yi. Da haka a yi ƙoƙari a yi nasiha wa limamai da suke yin wannan, su daina yi, su yi kawai sallar su normal. Amma alkunuti ana yin ta a wuturi, ana yin ta a sallar dare, duka wannan ba laifi ana iya yi, amma a sallar asubahin nan wannan ba a yi. Kuma riwayar da ta zo take cewa annabi yana yin alkunuti da asubahi har sai da ya bar duniya, ana nufin yana tsawaita, ba kunuti wadda suke yi din ba, kamar yadda mai Ishmawi ya kawo ta a cikin Ishmawi. To ba ita ake nufi ba, ana nufin yana tulul qiyam ake nufi, ma'ana ya tsawaita, yana dadewa a tsaye har ya bar duniya, yana yin sallah yana dadewa asubahi. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta ƙarshe akan rabon kwana ne, ita ma ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, kwana biyu biyu ake yi. To idan uzuri ya kama ɗaya, ko ta yi tafiya ko ta yi baƙi, sai ya tafi ɗakin ɗayar, ya tafi gidan ɗayar. To wai idan ya tafi gidan ɗayar, wai sai a ci gaba da irga kwanaki, sai a ci gaba da irga rabon kwana. Ko da a ce waccan ta dawo, sai a ce ai maybe in ba kwananta ba ne, in a sanda ta dawo ba kwananta ba ne, to sai an ƙara kwana 2 a wajen waccan ɗin sannan ya dawo. Ko da sati kwana 6 ta yi sati ɗaya, in aka wai sai wai ba a mace ba ta nan fa, amma wai sai a ci gaba da irga kwananta, ta yi kwananta, ta yi kwanan ɗayar. Haka ake yi.
Wannan ba daidai ba ne wallahi.
Wai ya ji fatawa.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ai yayin da mace ta tafi, yayin da mace ta tafi ba ta nan, To miji zai koma ɗakin abokiyar zamanta, tunda ai ba ta nan.
Ta yi tafiya ko wani uzuri ko baƙi.
Wajibcin raba kwana da ita idan tana gidan ne. Yanzu idan tana asibiti sai a ce sai a raba da ita. Yanzu idan bai je, idan kenan Allah zai kama shi da hakkin rabon kwanan matar da bata nan? Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. To kuma wai idan ta dawo, idan ya fada a lissafin su wacce ce take da girki, wai bai zai dawo wurin ba. Ai ka'ida idan matarka ta yi tafiya ko wani uzuri, duk da ta dawo, ko matanka nawa ne zaka bar su ka dawo gurin wadda ta dawo ne a ranar.
Ko wani uzuri.
Haka ake yi. To wannan aikin, wannan fatawar tana aiki ne idan shi mijin ne ya yi tafiya. Ka gane? Idan mijin ya yi tafiya, to za su yi ta irga girkinsu, suna irga girkinsu. Su uku ne ya tafiya basu, to sai ya tafiya. Wannan a ƙauli na farko kenan. Sai a duba to wace ce take da girki a yau? Wance ce, to sai ya dira a ɗakinta. Kaji ɗaya? Fatawa ta biyu ita ce, a'a, lokacin da zai tafi, wataƙila kwana bibbiyu yake yi a ɗakunan kowace mata.
Mero ya mata kwana ɗaya, bai cika mata kwananta na biyu ba, kawai sai tafi Dubai. Suka ci gaba da rayuwa har ya je wata ɗaya, wata biyu, ya je Ingila, ya dawo yawa. To lokacin da Alhaji Tanko ya dawo, to zai dawo ɗakin Mero ne fa ya cika ta mata kwana ɗayan nan da ya tafi bai kammala mata ba.
Sai a ɗora.
Daga nan kuma sai a ɗora. To wannan idan mijin ya yi tafiya ne ake wannan hukuncin, ba wai in matar ta yi tafiya ba. Da haka wannan miji naki ya zalunce ki, ya kuma shiga hakkinki, sai a bi hanyar da ta dace a yi ƙoƙari a samu maslaha. Ina ba da shawara ga 'yan uwa, akwai ɗan uwanmu, abokinmu kuma amininmu, a Sheikh Dr. Ali Yunus Abu Idris hafizahullah, ya yi rubutu mai kyau, littafi da Hausa akan rabon kwana a musulunci. Da Hausa, rabon kwana a musulunci. A binciki Sheikh ɗin, insha Allah ta'ala za a iya samun waɗannan littattafai da suke magana akan rabon kwana a musulunci, kuma da Hausa yi. Littafi ne mai kyau ƙwarai, muna ba da shawara ga mata su yi ƙoƙari su mallake shi, don ya ɗan warware matsaloli da yawa na rabon kwana a cikin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma insha Allah in Allah ya kai mu bayan sallah. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba da Ahmad Ibrahim Muhammad da Usman Abdullah da Malam Umar. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To Malam.
To muna addu'a a wannan shekara, a amsoshin tambayoyi da fatoyin nan da muka yi na wannan shekara duka, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu lada, ya haɗa mu da ku gaba ɗaya a cikin ladan. Kurakurai da muka yi a matsayinmu na 'yan adam, saboda raunin fahimta da ƙarancin shekaru da ilimi, Ubangiji muke roƙo ya yafe mana, kuma kada Allah ya sa shi a cikin kunnuwan ku, ballantana ma ku yi aiki da shi. Mu 'yan adam ne, gajiyayyu ne, ajizai ne, ba mu kai ba, wallahi ba mu isa ba, karambani ne da kawai dai neman yaye wa mutane damuwa da rage matsaloli da ke cikin al'umma, amma ba mu isa mu zauna a wannan kujera mu ce za mu amsa fatawa ba. Muna dai ba da 'yan shawarwari. Fatan mu ɗan abin da muka yi Allah ya karɓe shi, Allah ya tofa masa albarka, Allah kuma ya sa a amfana da shi insha Allah. Kamar yadda ɗan uwa Injiniya Abdullahi Adamu Musa ya gabatar, wannan shine zaman mu na ƙarshe a wannan shekara, sai kuma bayan Ramadan insha Allah. A ci gaba da turo tambayoyi, zai muku bayanin shafukan da za a turo tambayoyi. Ba za su tsufa ba, muna tara su gaba ɗaya, ko guda dubu nawa ne, kuma za mu bi su insha Allah. In dai ana bibiye da mu a shirin, za a ji amsoshin tambayoyin in Allah ya so. Da wadda ba mu sani ba kuma za mu je mu tambayi malamanmu su sanar da mu. Kai ma injiniya muna maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ƙoƙarin da kake na ainihin wato karanta mana wannan tambayoyi baka gajiya, da kuma tattace su da kulawa da su. Ba za mu manta da addu'a ga wani ɗan uwa shi ma Abdullahi sunan shi, Malam Abdullahi, wanda yake ma'aikaci ne a makarantar Al-Yaqin Academy, wanda shine kullum kuma yake ɗaukan nauyin buga mana tambayoyi. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi, ya albarka iyalansa. Akwai Malama Hafsat wacce take tana Saudiya a yanzu haka, a admin ɗinmu ce, ita ta fara buɗe groups groups na karɓan tambayoyin mata, kuma tana ƙoƙarin tacewa da turo mana su, tana ba Injiniya Abdullahi. Ita ma ba za mu manta da ita ba wajen addu'a, da sauran ɗalibanmu wanda suka rubuce mana wannan tambayoyi a baki ɗayansu muna musu addu'a, da yan uwa da suka taimaka wajen ainihin wato a ɗaukan wannan karatu tun da aka fara shi zuwa ƙarshe. Muna sanar da mutane cewar a insha Allah wannan karatu da wannan tambayoyi da aka yi dukan suna nan a cikin YouTube ɗinmu.
Da kuma shafinmu na Facebook, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma za a samu dukkan abubuwan ɗin da muke nema in Allah ko ake nema na fatowin. Kafin mu fara karatu, mun roƙi addu'a ga malaminmu kuma babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah hafizahullah, yana kwance a asibiti yanzu haka a garin Abuja, ba shi da lafiya. Muna buƙatar 'yan uwa su yi masa addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba wa Malam Abdulwahab lafiya, Allah ya warkar da shi, da sauran malamanmu na sunna da suke ba su da lafiya, da na kwance da waɗanda suke raye suna tafiya, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya inganta rayuwarmu kuma ya sa mu shiga azumin nan lafiya, mu yi shi lafiya, mu kuma gama lafiya. Za mu ci gaba da gabatar da programs da shirye-shiryenmu ta shafukanmu na Facebook, WhatsApp, TikTok, YouTube, duka duk program da muke na Ramadan za a ci gaba da samun mu a kafofin nan in Allah ya sa da tun daga 2 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah ya tsare musu lafiya. Mun gode ƙwarai da kulawar ku da bibiyar ku ga wannan shirye-shirye. Allah ya ba mu lada, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To jama'a, akwai shafukan da za a iya ci gaba da turo da tambayoyi. Akwai daga Facebook page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Sannan a TikTok akwai Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da Injiniya Abdullahi Adam Musa, da za a iya ci gaba da turo da tambayoyin insha Allah. A nan muka zo. Sannan akwai number waya ta WhatsApp ita ma. Sannan masu turo da tambaya ta group da Malama Hafsat su ma za su iya ci gaba da turowa. Sannan akwai lambar waya ta WhatsApp, +234 80 98 45 95 65 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.